La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ‘Yan uwa masu sauraro, muna yi muku sallama da gaisuwa iri ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah wanda ya ba mu addinin Musulunci a kyauta ta hanyar falala, ya kasantar da mu musulmai. Alhamdulillah, dole mu gode wa Allah kan ni'imar Musulunci, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Alhamdulillah, mun gode wa Allah wanda ya samu a cikin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wacce ita ce babban daraja da ni'iman da Allah ya yi mana bayan ya kasantar da mu ‘yan adam muna musulmi, ya sa mu cikin jama'an Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai kawo mu cikin jama'an Bani Isra'ila na farko ko na tsakiya ko na ƙarshe ba, ya zaɓi al'umman ƙarshe mafi daraja ya samu a ciki. Alhamdulillah. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kawo mana wannan gidan talabijin mai tarin albarka da amfani da amfanantarwa wa dukkan al'umma ta duniya, wannan gidan TV mai suna Alfaida TV. Mun gode wa Allah da ya kawo ta yau a wannan ƙasa tamu, Mambila Plateau, Sardauna Local Government, har suka samu dama suka yi hira da babban khalifanmu a kan tarihin zawiyar. Sannan khalifa kuma ya izinantar da mu cewa mu ma mu yi magana da wannan gidan talabijin mai tarin albarka. Wannan shirye-shirye na zuwa muku ne kai tsaye daga nan Mambila Plateau. Mun gode wa Allah da ya kawo mana wannan gidan talabijin har wannan guri, ta samu dama ta ba mu dama mu ɗin ma mu ba da gudunmawa a ɓangaren addinin Musulunci da kuma ƙarfafa da taimakawa hanyar gaskiya na bayin Allah zaɓaɓɓu, waliyan Allah, wanda aka gina ta Ƙur'ani da hadisi. Mun gode wa Allah da ya kawo mana wannan gidan talabijin mai albarka. Masu sauraro, za ku so ku san wane ne yake magana da ku a wannan lokaci a wannan gidan talabijin mai albarka. Ni sunana Muhammad Musa, ni mazaunin Sardauna Local Government ne a nan Mambila Plateau, a cikin garin Gembu nake. Kamar da kuka ji farko, sunana Muhammad Musa. Alhamdulillah.
Akarmakalla, za mu so mu ji kasancewa wannan gidan talabijin namu yana Magana ne kai tsaye da Tijjanawa 'yan faila.
Na'am. Na'am.
To Tijjaniya ba ɓoyayyen abu ba ne, amma faila ɗin nan mutane yana rikitar da su.
Na'am. Na'am.
Za mu so ka gaya masu kallo da sauraro mecece faila.
Alhamdulillahi, kaman da aka tambaya cewa ana so a fahimci mecece faila wacce ake samunta cikin Tijjaniya. Kuma yau a duniya ba wanda bai san Tijjaniya ba. Idan mutum baya yin ta ma to ya taɓa jinta ko yana jin labarinta ko ya taɓa sauraro ga wasu. To abin da ake nufi da faida tukunna shine kwaranyowan baiwa na halaran Ubangiji zuwa ga halitta. Kwaranyowan baiwan da ake nufi a nan na kwaranyowan da zubowanta ita ce zubowan ilimi, zubowan tsoron Allah, zubowan biyayya wa Allah, ƙur'ani da hadisi. Wannan shi ake nufi da faida. Ita faida ɗin nan da ake nufi da abubuwan da na lissafa, tsoron Allah, biyayya ga Allah, ƙur'ani da hadisi, da tsantsan ilimi na ikhlasi, shi ake nufi da faida. Wannan abubuwan ɗin gabaki ɗaya suna cikin addinin musulunci ne. Wanda kuma ya zama ma'abocin wannan a cikin wannan ɗariƙa shine a Sheikh Ibrahim Inyas As-Sengaliyu, wanda khalifa ne tabbacecce, sananne, bayyananne, har ga ƴaƴan cikin Shehu Tijjani sun zo har Kaulaka sun sallama wa Sheikh Ibrahim Inyas, saboda mahaifinsu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ba da labarin bayyanansa ma tun ba a haife shi ba. Ya ba da labarin khalifancin Sheikh Ibrahim Inyas tun ma ba a haife shi ba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wasu zantukansa da ya bari a cikin littattafansa yana cewa khalifati min ba'di sayakunu shabun aswadun. Khalifa na a doron ƙasa, khalifa na a doron ƙasa bayana zai kasance wani samari ne baƙi ƙirin. Kowa ya san Sheikh Ibrahim Inyas ba farin mutum ba ne, baƙi ne a launi. Kuma khalifancin nan ta bayyana masa tun yana samari, yana ɗan jinji, yana samari mai tashi. To, hadisin annabi kuma yana cewa inna Allaha la yab'asu fi kulli mi'ata amin mujaddidun yujaddidu laha umura dinaha. Allah yana tayarwa, yana aikowa, yana kawowa. Da lamul kasmi annabi ya magana. Wallahi Allah yana tayarwa bayan kowane shekara 100 mutum ɗaya mujaddidun, yana tada wa mujaddadi guda ɗaya wanda yujaddidu laha umura dinaha. A cikin al'umma Allah yana tada mutum ɗaya wanda zai jaddada wa al'umma lamarin addininta. Ba wai zai zo musu da sabon abu ba, domin shi waliyin Allah wanda Allah ya wa baiwan walittaka, ballantana Sheikh Ibrahim Inyas matsayinsa ya fi ƙarfin waliyi amma bai kai matsayin annabi ba. Domin akwai wani makami a cikin tauhidi ana kiranta maƙamul irhas. Maƙamul irhas wani matsayi ne wanda ya fi ƙarfin walittaka, ya fi ƙarfin, bai kai annabtaka ba amma ya fi ƙarfin waliyi. Yana kusa da siddiƙi, tunda muminai su ne siddiƙai, kamar da ƙur'ani ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiquna. To shi Sheikh Ibrahim Inyas ya kai maƙamul irhas.
Abin da ya sa muke bayanin a kansa tukunna, domin shi ne sahibul faidatin a cikin Tijjaniya. Ya kai wannan matsayi, waliyi ne babba wanda ya fi ƙarfin walittaka, amma kuma bai kai darajan annabin Allah ba, amma ya rinjayi waliyan zamaninsa. To shi Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu a ɓangaren sanin Allah ya kai maƙamul irhas, wanda ake alaƙanta shi da maƙamul huwiyya. Shi ya san Allah ne a maƙamul huwiyya. Dama tauhidi a musulunce ya zo mana daraja uku: tauhidul mubtadi'in, tauhidul mutawassitin, tauhidu ahlin nihaya. Shine la ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa. Shine Islam, iman, isan. To failan da ake magana a kanta ɗin nan, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ba da labarin cewa shi ɗin ne shine sahibul faidati, shine wanda zai zama ma'abocin kwaranyowan baiwan ilimi, raya sunna da ƙur'ani, da kuma kwaranya baiwa na addini. Banda wannan, Sheikh Ibrahim Inyas, malaman duniya gabaki ɗaya a zamaninsa sun sallama masa gabaki ɗaya, dukkan ƙasashen Laraba sun sallama masa. Abin mamaki, a nan ne ma Afirka ne ba san darajar Shehu Ibrahim ba, ma ƙasashen Larabawa da faɗin duniya gabaki ɗaya, waɗanda ma ba ajamawa ba ne irin mu, sun fi mu sanin darajar Sheikh Ibrahim Inyas saboda gudunmawan da ya kawo a musulunci. To faila ɗin nan, abin da ake nufi da faila ba saba ƙur'ani da hadisi ba ne faila, ba rashin himma ka yi ta bacci har gari ya waye shine faila ba, ba bin sha'awowin zuciya shine faila ba. A'a, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yana cewa tarbiyati fi hazihi tariqati bil himmati wal hal. Tarbiyata, renota ga bayin Allah su zama mutanen Allah, mutanen kirki, waliyan Allah, da ƙoƙari ne a fili kuma da hali a bayyane. Halina ba ta saba ƙur'ani, in ji Shehu Ibrahim. Halinsa ba ta saba ƙur'ani. Shi yasa Imamu Suyuti a cikin littafinsa mai suna Alhawi lil Fatawi an tambaye sa game da al'amarin da ya shafi maƙamul qutbiyya ko gausiya ko makami irin na sahibul faidati. Wa ma qutbu tukunna, wa ma gausi, me ma ma'anan gausi? An tambayan nan yana cikin Alhawi lil Fatawi a mujalladi na 2, littafi ne na Imamu Suyuti, kuma gabanin Shehu Ibrahim ya zo, amma ga labarin an samu hadisai kusan guda 40 akan matsayin rijalul ghaibi, positions da suke cikin tauhidi na gaibi, wanda in ka siffatu da wata tsoron Allah, Allah zai ɗora ka kai, suna nan da yawa. Maƙamul iman daban ne, maƙamul isan daban ne, maƙamul ƙurbi daban ne. Ai akwai maƙamul ƙurbi wanda Ƙur'ani yake cewa sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im, ko babu? Akwai ahlul qurbi wattada ne. To wanda ake nufi da sahibul faidatin nan, wanda ake nufi da sahibul faidatin nan shine wanda ya fi siffatuwa da ɗabi'u na ƙur'ani da hadisi, wanda ya siffatu da umarnin ƙur'ani da hadisi zahiratan wa batinatan, shine fadan Allah, halaran Allah take naɗa shi a matsayin babban waliyi na duniya wanda ake kira gausi, ma'ana mai shayar da halitta sirrin sanin ƙur'ani da hadisi da biyayya ga Allah. Shine ma'anan gausi, mai shayar da halittu baiwan ƙur'ani da hadisi. Wanda ya fi siffatuwa da ƙur'ani da hadisi, shi Allah yake naɗawa a matsayin babban waliyin zamani, wanda sauran malamai da waliyai za su sha a ƙarƙashinsa. Shi ne ake nufi da gausi. Wannan ya zo cikin littafin Alhawi lil Fatawi. A sai kenan wanda ya saba ƙur'ani, ya saba hadisi, Ya kawo son zuciya ya ajiye, ya yi hannun riga da ɗariƙa da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. To faida ɗin nan ita ce takaitacciyar bayani, domin bayanin akan faida tana da zurfi, amma shar'an abin da ake nufi da faida kwaranyowan baiwan ilimi da tsoron Allah da biyayya ga Allah wanda zai kai mutum zuwa ga walittaka, wanda da ba samunsa sai an wahala, sai an shiga daji, sai an yi halwa, sai an fita mutane. Amma zuwan Shehu Ibrahim, kana zaune a gida za ka siffatu da wa'annan siffofi in dai ka bi mutanen kirki irinsa da mabiyansa.
In na fahimta akramakallah, ko mutum ba Batijjani ba ne, in ya sifantu da haka ya zama ɗan faila kenan.
Idan mutum yana siffatuwa da ƙur'ani da hadisi, yana iya zamowa irin wannan, amma da dalili idan yana da dangantaka wanda ke dangana shi zuwa ga asalin mutane masu izini. Domin shi addinin musulunci ya gaji izini ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi komai, annabtaka, manzanci, Qur'ani, duk da haka ya shaida wa duniya inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allahi bi iznihi, bi iznihi. Izini ɗin nan shi yake dangana mutum a halaran faila. Amma idan babu izini a harkokin addinin mutum, komai zai yi da kansa. To wannan da wuya ya shiga da'iran ɓangaren jama'a ma'abota faila. Zai zama musulmi kamili, zai zama musulmi, zai samu lada, amma kuma taraki da annuri zai rasa. Domin taraki shine abin da zai reni imaninka daga maƙamul Islam, kana haurawa har ka kai maƙamul irfan. Shine ake nufi da taraki. Musulunci kadai tana da makami 10. Musulunci kadai tana da darajoji 10 kai, darajojin Islama 10. Innal muslimina har ƙarshen aya. Islama kadai tana da masauki 3, iman tana da masauki 3, isan tana da masauki 3. Wannan su ake kira taraki. Idan kana da izini a harkokinka, tana dangane da halaran waliyan Allah su ma wanda Allah ya yi musu izini ta hanyar halara, Allah ya yarda da su. To lamarinka yana haɗe da nasu, to haskensu da ayyukansu da tsoron Allah irin nasu da biyayya na ƙur'ani da hadisi na gaskiya yadda suke riƙe da ta, shi zai dinga renunka daga maƙamul Islam har kai ma ka zamo ka kai maƙamin tajalli. Kada manta ƙur'ani yayi wannan magana, fa ammal ladhina amanu billahi wa atasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Wannan shine mahallin taraki da tajalli a ƙarshen suratul Nisa'i. Ubangiji yana ce fa ammal ladhina amanu billahi, sani cewa waɗanda fa suka yi kyakkyawan imani da Allah, wa atasamu bihi, kuma suka yi kyakkyawan riƙo da Allah. Yanzu abin da yake damun musulmi a duniya, husnul i'tisami billah, kyakkyawan riƙo da Allah ɗin nan. A nan ne masu da'awa da masu jihadi suke samun takaituwan ƙoƙari. Su waliyan Allah kuma suna gina ka ne ka riƙe Allah ka zubar da komai, hatta bukatan kanka da kanka. Ana so a tsora maka Allah da manzo domin su rinjayi kanka da bukatanka, domin in Allah da annabi ya zauna a ruhinka, dukkan alkhairin duniya da lahira za ta neme ka ne. To shi ne ake kira al'itisamu billah. Shi ne Ƙur'ani ce fa ammal ladina amanu billahi, wanda suka yi kyakkyawan imani da Allah, wa atasamu bihi, suka yi kyakkyawan riko da Ƙur'ani da annabi da Ubangiji. Ubangiji ce fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Allah zai ɗauke su ya shigar da su a cikin rahama daga gare shi. In ka riƙe Ƙur'ani, shari'a, hadisi yadda take fa a gurin malamai, ba yadda take a gurin 'yan zamani masu kafirta mutane, ƙaryata musulmi, zagin bayin Allah, ba haka ne, ba haka ba ne musulunci yake. To idan aka riƙi wannan, Allah zai ɗauki mutane ya sa su cikin rahamansa kai tsaye. Wannan shi ake kira taraki. Daga nan ka zamo na Allah, Allah ya zamo naka, ka zamo nasa. To daga nan ne baiwa za ta dinga zuwa, wanda ake kiransa Tajalli, haske. Daga nan ne iliminka zai koma daga Allah.
Na'am akramakallah.
Na'am, na'am,
Muna ganin waɗansu Tijjanawa ne amma sai a ce ba 'yan faila ba ne.
na'am.
To kamar yadda ake shiga Tijjaniya, ita ma faila kenan haka ake shiga?
Shi al'amarin Tijjaniya da faila, Tijjaniya da faila yana da alaƙa ne da shari'a. Babban tushen Tijjaniya tukunna ita ce biyayya ga shari'a, wanda Shehu Tijjani ya karantar da wannan a cikin littattafansa. To ita ɗariƙan Tijjaniya, mutum baya zamowa ɗan ɗariƙa sai ya zama musulmi. Mutum baya zamowa musulmi sai ya zamo cikakken masoyin Allah da manzonsa. Domin kushewa Allah da manzo komin ƙanƙantansa yana koran mutum a da'irar musulunci. Sannan kuma mutum baya zamowa ɗan faila sai ya zamo cikakken ɗan Tijjaniya. Sannan kuma mutum baya zamowa ɗan faila sai ya riƙe alkawuran abin da yake hannunsa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sallah a cikin jam'i da kiyaye shari'a zahiri da baɗini da yin kuma muraƙaba ga halaran Allah da manzo. Muraƙaba shine abin da annabi ya ce cikin hadisi lokacin da aka tambaye sa. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul imani afdal? Sai ya ce an ta'alama anna Allaha ma'aka haisu ma kunta. Wace imani ne mafificiya a cikin dukkanin imanai? Tunda imani aiki ne, ayyuka kuma suna da yawa, wanne ne mafifici? Annabi ya ce shine ka gane ka sani cewa Allah yana tare da kai duk inda kake. To ita faida ɗin nan wanda akan kira ta wani sa'i tarbiyatul azkar, wata department ne cikin tijjaniyan da ake alakanta ka bisa kyawawan ibadu da ayyuka wanda zai ɗora ruhinka da hankalinka da zuciyanka ya mannu da Allah da manzo yadda ba za ka rabu da su ba. To wannan hanyar ɗin baiwa ce ta daban a cikin Tijjaniya. Babban alkhairin batijjane ya tabbata matsayin ɗan Tijjaniya kuma ya zama kusa da ɗan faila, ya kiyaye shari'a, ƙur'ani da hadisi, kuma ya riƙe wiridinsa da ayyukan musulunci. To wannan yana kusa da failan da ake nufi. Idan kuma ya riƙi wannan, bayin Allah tsarkaka suka tarbiyantar da shi, suka gyara shi, suka mayar da shi kamili, to daga wannan guri ne zai tarbiyantu. Failan da ake nufin nan za ta siffatu da shi. Kwaranyowan baiwan tsoron Allah, ilimi, biyayya ga Allah za ta siffatu da shi in ya samu masu gyara su. Masu gyara shi suka gyara shi, aka nuna masa hanyar Allah, aka nuna masa addini, aka nuna masa ga ibadan da ya dace in kana neman yardan Allah. Ai hanyar neman yardan Allah daban ne da hanyar lada a musulunci. Ubangiji yana cewa cikin hadisil qudsi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafilil khairati hatta uhibbahu. Nawafilil khairati da shi ake neman yardan Allah har Allah ya so mutum. Sannan kuma idan an siffatu da nawafilil khairati, wa'annan nawafilul khairati ɗin nan wa'anda suka gyaru suka tsarkaka su suka fi sanin wani nawafilul khairati ne zai gyara ka. Ittifaƙin dukkan waliyan duniya sun ce babu nafila mafi alkhairi kaman kiran Allah da harce, zikirin Allah. Afdalu zikri la ilaha illallah, afdalu ibadati ummati qira'atul qur'ani, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To idan aka dora mutum kan azkarai, ya riƙe da kiyaye shari'a, da kiyaye ƙur'ani, da kiyaye muraƙaban halaran Allah da annabi, baya rabuwa da su, wannan shi zai kai sa ga maƙamul irfan, matsayin sanin Allah mafi zurfi. Domin shi sanin Allah yana nan hawa-hawa ne, kamar da musulunci yake hawa-hawa, Islam, iman, isan, kamar da Allah yake da siffofi, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Duk waɗannan matsayoyi zaka hau su in dai kana cikin al'amarin da ta shafi Faida ɗin da kuma ayyukan da faidan ɗin take kai. To Tijjana wanda suke cikin ɗariƙa sannan kuma ba su yi failan ba, su ba abin zargi ba ne. Zarginsu kuskure ne, ba a zargansu. Dalilin me? Faida ɗin nan ko azkaru ko tarbiyya ne, baiwa ne na makami in Allah ya ɗora mutum ya sa mutum a kai. Ba wai su ba Tijjanawa ba ne, a'a, Tijjanawa ne, sannan kuma suna ƙarƙashin khalifantin failan Shehu Ibrahim. Sai dai kawai walaƙad faddalna ba'dahum ala ba'din, an fifita junansu ne. To shi al'amarin faida ɗin nan da al'amarin tarbiyya ɗin nan, Sheikh Ibrahim Inyas ya riga ya nuna wa duk duniya manufan tarbiyya da azkaru da ma'arifa a yi kyakkyawan riƙon ƙur'ani da hadisi. To amma yanzu ku duba yadda aka ɗauki ƙur'anin ma da hadisi. Yanzu a zamaninmu nan rabin al'umma ko mafi yawan al'umma su suke karantar da kansu hadisi da ƙur'ani, don an iya larabci ƙwaya biyu, uku ko huɗu. To da wannan ya za fahimci sirrin ƙur'ani da sirrin hadisi? Karatu yana so a yi ta ne gaban masana. Saboda haka wa'annan sun riga sun shirya mana hanya ingantacce a musulunci. Akwai inda Sheikh Ibrahim Inyas yake wani zance wanda kamar na manta da zancen ne, yana ƙoƙarin ya dawo mini akan maganan azkarun ɗin ne. Yana cewa wa mallam yafqah ahwalana la yafqahu aqwalana. Duk wanda bai fahimci halin da muke ciki da matsayin da muke ciki ba, maganganun bakinmu ma bai zai gane ba. Shi fa tafiyan faila da tafiyan ɗariƙa tafiya ce ta gyaran zuciya da ɗaure hankali da ruhi da zuciya fa da fadan Allah. Ba tafiya ba ne na neman lada. Lada kam an riga an wuce nan, domin shi lada abu ne wanda Allah ya riga ya tabbatar da shi, tana nan. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'ihi. Duk wanda yake kyakkyawan aiki yana mai imani, ba za ki karɓa aikinsa ba. Allah kuma ya ce inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amalan. Allah bai tozarta ladan mai kyakkyawan aiki. Kaga kamar wannan approval ne na kyakkyawan aiki, kar ka damu da shi. Kai dai kai kyakkyawa, ladan ka nan. Amma yardan Allah fa babu tabbas nata, sai an nema. Dole kenan a shiga ƙoƙarin gyaran hali da ƙur'ani da hadisi da bin mutanen Allah da neman wani irin aiki suka yi suka zama haka. Duk wannan yana cikin tafiyan faila. To waɗanda suke cikin Tijjaniya wanda ba su a ƙoƙarin irin wannan, su suna cikin ahalut tijjaniyati atibba'ul faida. Yan Tijjaniya ne kuma mabiya faila, mabiya ne tunda suna Mabiyan faila ne, suna biyayya a cikin masu failan, amma ayyukan 'yan failan ɗin ba su a kai.
cikin faila.
Yanzu misali kamar a ce mutum ya ce shi batijjani ne, mutumin Shehu Ibrahim ne, ya halatta zina, ya halatta shan giya, ya halatta haramun, ya haramta halal, ya yi wasa da sallah, ya bar sallah. Kaga wannan sunansa kafiri mutulakan, kafiri mutulakan ne. Babban dai ƙur'ani da hadisi shine maɓuɓɓugan faila, shine maɓuɓɓugan kwaranyowan baiwan da ake kiranta faiba, ƙur'ani da hadisi. Ƙur'ani da hadisi kuma ana gane ta ne a wajen waliyai zaɓaɓɓu, domin mutumin da ya tsarkaka, Allah ya tsarkaka shi ya zaɓe shi, shi zai nuna maka me littafi da ƙur'anin Allah yake nufi, sannan ka tsarkaka ka zama kamansa.
Na fahimta dai duk wanda ya sauka daga kan abin da yake na shari'a kamar ya bar faila ke.
ƙwarai Ya bar faila.
To akan wakalla, in ka duba yanzu halin da muke ciki a yanzu, a tunaninka, tunda ka shafi jiya kuma ka shafi yau, me ya jawo mana, tunda magabata mun ga ba haka suke ba?
na'am, na'am, Na'am.
Me ya jawo muka samu kanmu cikin wannan?
Abin da ya jawo muka tsinci kawunanmu cikin al'amarin wasa da faila, da rashin sanin faila, da rashin sanin ɗariƙan, rashin zama da jagororin Wa'annan abubuwan ne. Kowane abu Allah ya sanya mata jagorori masu kira zuwa kanta, kamar da Ƙur'ani yake ce a hakkin annabawa, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Allah ya sanya annabawa mursalai magadan juna suna tafiyar da lamarin addinin Allah. To haka ma ɗariƙa tana da magadanta, masananta, jagororinta. Kuskuren da aka samu ga mabiya ake shiga ɓarna da ɓata da kuskure da sauransu, gujewa masana. Gujewa masana. Ɗariƙan nan tana da mazajinta, tana da masananta. Kuma an gina ɗariƙan waliyai ɗin kan ƙur'ani da hadisi ne. Shi Shehu Ibrahim kuma ya zo a matsayin sahibul faidati don ya ƙarfafa biyayya wa ƙur'ani da hadisi ne. Waɗanda ba su yi karatun ɗariƙan a karance ba, ba su santa a rubuce ba, labari suka ji, ko soyayya ce ta kwashe su suka shige ta, su ne suke irin waɗannan kurakurai. Kuma idan wanda bai san abu ba ya kuskure abu, ai ba dangana asalin abin ɗin ga tushen asalin masu shiryan wannan al'amari. Dole ne kamar da a musulunci akwai waɗanda ba su santa ba, haka ma a ɗariƙa akwai waɗanda za a same su ba za su santa ba. To abin da ya sa muka tsinci kawunanmu a cikin wannan halin, saboda rashin karanta ɗariƙan ɗin a gaban masananta. Ɗariƙa ɗin nan department ne daga cikin department na addinin musulunci. Imamun wannan Ibn Rushdin a cikin littafinsa yana cewa al'amaru bi shari'ati zahiratan wa batinatan hiya ɗariƙatu. Aiki da shari'a zahiri da baɗini fa ita ce ɗariƙar. Don ka yarda da abu a rubuce a hadisi da ƙur'ani, baka yi ta practical ka dawwama kai har iya rayuwanka ba, baka bi annabi ba. Don ka zamo kaman jakin da ke ɗauke da kaya, ka zamo kamar salal himari yahmilu asfaran. Shine bambancin karatunmu da na sahabbai. Sahabbai ba su ƙara karatu sai sun ɗabbaka karatu a ɗabi'arsu. Sai an yi haka ne karatu yake zamowa an yi karatu ta amfani mutane. To yanzu wannan ne duka muke rasawa a cikin karantarwan ƙur'ani da hadisi. Shi yasa Ibn Rushdin ya ce aiki da shari'a zahiri da baɗini ita ce ɗariƙar. Ƙur'ani ya kawo istighfari, salatin annabi, la ilaha illallahu. Ka riƙe kullum ta fiskan alkawari ko ka riƙe ta fiskan ganin daman kanka ne sai yadda kai? Domin sunna ya nuna alkawari akwai shi a tsakanin addini da bawa. Kai, in short, ita wannan al'amari na ɗariƙa da faila yana cikin Islama ne. Domin faila kaman ƴaƴan itacen shari'a ne. Musulunci ita ta kawo ɗariƙa, ta kawo failan. Kada a manta fa akwai abin da ya fi lada a gaban Allah, akwai abin da ya fi aljanna gaban Allah. Ko sallah da ibadu da komai za mu tsaya a kan lada ne, ai akwai abin da ya fi su. Me ya fi lada da aljanna? Yardan Allah. Ƙur'ani ya ce wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan. Yarda daga Allah yana nan a lahira. A lahira akwai azaba mai tsanani. Wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah, akwai gafara daga Allah lahira, wa Ridwan, da yardarsa. To yardan Allah nan yafi aljanna girma, yafi lada girma, yafi komai girma. Idan focus bawa ya zama na yardan Allah ne, to tabbas zai mutu a cikin imani da tsoron Allah da lada da samun rahama.
A dunkule, a taƙaice, saboda ƙarancin lokaci.
Na'am.
Idan za a gyara wannan abun, al'amura su koma kamar yadda magabata suka ɗauko shi a gaban Shehu Ibrahim.
Na'am.
Ya za a gyara?
Za a ɗauko hanyar karatu. Kowa da kowa ya ɗauki hanyar karatu, wanda shi ne farkon abin da ya assasa musulunci. Ai annabin da aka bashi annabtaka, iqra aka gaya masa. Da aka gaya masa iqra, ya ce ma ana bi ƙari'in, ni ba mai karatu ba ne. Don a nuna mu'ujizan annabi tsakaninsa da ƙur'ani da kariyan ƙur'ani. Don da annabi ya iya karatu, za ce shi ya rubuta ƙur'ani. Aka bar shi ba rubutu ba karatu, a koma ga karatu. Abin da ya sa ya ce ma ana bi ƙari'in, saboda ya zama kariya ga ƙur'ani. Don da ya iya karatun kai tsaye, Za a ce tabbas wannan mutumin shi ya rubuta littafin nan. Shi yasa Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika izan lartaba al-mubtiluna. Yace ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Kaga da karatu aka fara musulunci. An tambayi annabi kuma sallallahu alaihi wasallama, wace aiki ce mutum zai yi idan ajalinsa ta zo yana gani zai bar duniya, wace aiki ce tafi girma, tafi bashi lada, tafi kusantar da shi ga Allah? Annabi ya ce neman ilimi. Wai shin ɗariƙan nan da waliyan nan da ayyukansu kam ana shiga ne don a nemi me? Don a nemi ilimi. Shi yasa ake shiga hanyar tasu. Ai annabi ya faɗa cikin hadisi, man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman salakahu Allahu bihi ɗariƙan ilal jannati. Duk wanda ya kafa wa kansa hanyar neman ilimi, Allah zai kafa masa hanya zuwa ga neman, Allah zai kafa masa hanya zuwa ga aljanna. To shi shiga ɗariƙa hanya ce ta ilimi, zama da waliyai hanya ce ta ilimi, neman karatun a san addini hanya ce ta ilimi. To idan muna so mu samu mafita a wannan halin da muka tsinci kanmu, a koma wa karatu, a zauna da magabata masana karatu su bambanta maka karatu yadda take. Zan buga muku yanzu misali. Dukkan musulmin duniya yanzu mafi aksari sun ɗauki musulunci addini ne kai tsaye wacce take zaman kanta, ba ta ƙaruwa ba ta raguwa. Ba a san cewa Islam kaɗai, Islama kaɗai tana da fiska biyar ba ne. Akwai musuluncin shari'a, shine musulunci la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa tuqimu sala wa tasuma Ramadan wa tutiya zakata wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Musuluncin shari'a kenan, ana kiranta islamun shar'i. Da shi annabi ya zo Makka. Amma kada a manta akwai wasu halittu kuma waɗanda su ba ƴan adam ba ne, su ma suna da musuluncinsu, ana kiransa islamun lughawi, musuluncin lugha. Shine Qur'ani yake ce walahu aslama man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa ilaihi turja'un. To sannan kuma akwai musuluncin zaɓaɓɓun bayin Allah, sannan akwai musuluncin gyararru. Ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji. Yanzu kam duk abin da aka shimfiɗa a matakalan farko a musulunci ka ci jarrabawa. To yanzu ana so ka sake musulunta, yanzu sabo. Ana so ka sake musulunta, amma musuluntan nan tsakaninka da Allah ne da halaransa da kuma ƙur'ani da hadisinsa, ba a hannun wani ba ne wannan. Ana kiran wannan islamul ma'ana. Akan wannan addinin musuluncin din ne, akan wannan addinin musulunci ne ƙur'ani yake kiran mu mu sake musulunta na biyu bayan muna muminai. Sai ka ji ƙur'ani yana cewa ya ayyuhal lazina amanu aminu billahi wa rasuli, ya ayyuhal lazina amanu aminu, ya ku muminai ku sake yin sabon imani billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. A'a, wannan wani irin kira ne? Kaga kenan kira ce ta ɗariƙa da ƙara wa mutum daraja a musuluncinsa. Ka gama haɗa komai, da tafiyanka na lada ne, to yanzu ana so a kai ka fadan Allah ne, a nuna ka Allah ya yarda da kai. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu aminu billahi wa rasuli. Wannan ana kiransa islamul ma'ana, musulunci ta ma'ana zahiri a cikin ɗabi'an musuluncin mutum. Ai akwai musulmin da in kai mu'amala da shi, da bakinka zaka ce anya wannan mutumin abin da ya furta nan da abin da ya mini nan musulmi ne kuwa? Akwai ne ko babu? To almuslimul haqqu man salima almuslimuna min yadi wa lisani. Ana kiran wannan musuluncin musulunci. Kana musulunci amma ka sake musulunta, don tafiyanka yanzu ba lada ba ne, yardan Allah ka kwaso. Don duk abin da Allah ne ma ya dora maka farkon tafiya kana kai, kana kiyaye halal, kana kiyaye haramun, to yanzu yardan Allah za ja nema. To sannan akwai musulunci na waliyai, wanda shine islamul mutlaq, musuluncin sake, musuluncin da bai da girman kai, bai da hasada, bai da ƙaita, bai da mugunta, bai da kasala, bai da son duniya. Domin akwai musuluncin da yake gwamutsu da wa'annan ɗabi'un. Ɗabi'un nan kuma suna daudada ɗan adam su rage masa darajar islamansa. Wa'annan ɗabi'u ne Sheikh Ibrahim Inyas yake gaya wa duk duniya farkon diwani cewa abal kalbu, Zuciya ta ƙi dukkan ɗabi'u munana mai ɓata musulunci da ɓata mutum, sai dai illa an ya kuna mutayyama. Saboda haka a fahimta musulunci tana nan hawa-hawa. Musuluncin waliyan Allah tana kan wa ufawwidu amri ila Allah ne, inna Allah basirun bil ibad. Wanda ya kai makamin an tabudallaha ka annaka tarahu, yana miƙa lamarinsa ne a hannun Allah kai tsaye. Saboda haka idan muna son mafita a wannan halin da muka tsinci kanmu, ɓangaren 'yan haƙiƙa da masu wasa da ɗariƙa da masu fassara faila mummunan fassara, a koma wa karatu da ilimi da kwaikwayo ɗabi'un irin na manyan bayin Allah da suke cikin wannan ɗariƙa. Wannan gidan talabijin Allah ya ƙara mata albarka, albarkacin annabi da alƙur'ani. Allah ya yaɗa darajanta, Allah ya ƙarfafe ta da dukiya da wadata wacce ba za ta ji tsoron talaucin tafiyar da ayyukanta ba, albarkacin annabi da alƙur'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarin ka ba wasa